Yasa kullum nake gaya ma iyaye, ɗanka mai ƙoƙari a makaranta da ɗanka da ba shi da ƙoƙari a makaranta duk da ranarsu. Kowa ka jira ka ga abin da Allah zai masa. Saboda wani ya samu a littafin ya ka kissa wasu yara guda biyu. Mutum da yake da ‘ya'ya ɗaya mai zaka'i, mai ƙwaƙwalwa, mai zuwa ta ɗaya. Wata kuma ‘yar ita kuma ba ta da ƙoƙari. Sai uban ya fi son mai ƙoƙarin, haka muke ko? Sai mu fi son mai ƙoƙarin a ba shi kyauta, kai shi kaza, ai ta kushe mara ƙoƙari. Ashe ba shi na ba a nan ƙoƙarinsa yake ba, wata fuska tasa Allah ya je masa. To da ita wannan aka biya mata makaranta, ta je ta karatu, ita kuma wannan aka barta ta samo mijin aure tunda ta kasa karatu. Tana nan sai Allah ya kawo mata dabara ta dinga yin ɗinki mana kawai, tunda dai karatun yaƙi. Sai ta fara yin blouse da irin riguna na mata. Malam sai Allah ya bata hikima ta dinga yin masu kyau, suka shahara har ta samu kuɗi, ta wato yi kamfani na ɗinke-ɗinken waɗannan blouse ɗin suka shiga duniya aka tallata su. Da waccan ta gama digiri ba ta samu aiki ba sai ta bata manaja.